Alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma game da celebrity wanda duniya ta sani kuma yake yayi kuma wanda yake ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood.
Wannan gaskiya ne.
Da farko za a gaya masu kallon ka sunanka.
Yauwa, assalamu alaikum. Da farko dai ni sunana a Shagirgirba, wadda ake ambato da Shagirgirbau ko ka ce Shanshan Bale. To ni ne dai wanda nake nishaɗantar da ku ala kulli halin, kuma nake daɗa gaya muku cewar muna nan ba gudu ba ja da baya in dai akan harkar nishaɗi ce da kuma bawa mutane abun mamaki da kuma ban dariya. Insha Allahu ba gudu ba ja da baya.
Kai da an ganka ma ai an ga dariya.
Ni kawai in dai ka ganni ma kaga comedy.
Kaga kun.
Yauwa, ni assalamu alaikum. Da farko dai an haife ni ne a local government ɗin Gezawa, ƙaramar hukuma ta. Sannan bayan haka kuma ni ban taɓa tunanin zan tsinci kaina a cikin wannan harka ta nishaɗi ba.
Ta fim
Domin shi nishaɗantar da ɗan adam ba abu ne wanda yake ƙaramin abu ba.
Kuma baiwa ce, ba kowa Allah yake baiwa ba.
Baiwa ce kuma Allah yake, kai kanka ba ka taɓa tunanin za ka tsinci kanka a cikin wannan harka ba.
Kana da ita ba ma.
Harka ce ta kowa da irin baiwar da Allah ya masa. Wani zamansa ma ko maganarsa kawai nishaɗi ce.
Gaskiya ne.
Wani kuma tsayuwarsa. Allah ya ji kan mai gidanmu Rabilu Musa ɗan Ibro. Shi ko makabarta ije in aka yi ma rasuwa, iya zamansa ma kaɗai da motsinsa comedy ne, zaka ga ya baka dariya, ya baka nishaɗi.
Gaskiya ne.
To don haka muke cewa Allah ya ji kansa da gafara, Ubangiji Allah ya raya zuri'arsa.
Ga kuma ɗansa nan ai shi ma ya keto ya shigo harkar.
Yawwa, ga kuma mun samu wakilinsa Muhammadu Hannafi. Shi ma Ubangiji Allah ya raya shi kuma Allah ya bashi taimakon Allah game da nishaɗantar da mutane da kuma gamsarwa. Domin ita harka ya nishaɗantar da ɗan adam ma ladan sadaka ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da ka bai mutum kuka gara ka bashi dariya.
Gaskiya ne.
To don haka nake tabbatar muku da cewa ni Shagirgirbau comedian ina nan tare da ku masoya, ina nan tare da ku 100%. Ubangiji Allah duk wanda muka saɓawa Allah ya bashi haƙuri.
Gaskiya ne.
Wanda kuma yake jin daɗi da abubuwan da muke yi, yawwa, ya mana addu'a alkhairi.
Yake jin daɗin nishaɗantarwa ya mana ya addu'a shi
Ba mu ma kuma muna nan muna tare da ku a zuciyarmu da filinmu, muna nan muna ƙara taya ku addu'a. Ubangiji Allah ya bar mu tare kuma Allah ya ƙara annabi daraja.
Sallallahu alaihi wasallam. To yanzu fina-finan da kai a Kannywood za su kai kimanin nawa?
Magana ta gaskiya ban san iya adadin fina-finan da na yi da kwamedin da na yi wanda nake nishaɗi. Ni wani kwamedin ma in an faɗe shi sai in tunanin a ina na yi shi.
Gaskiya ne.
Domin irin abubuwan da na bayar na gudunmawa na ci gaban nishaɗanta al'umman musulmi, kai ba ma musulmi ba, har maƙotanmu, Kirista da duk wani yare, kai har maƙotanmu ƙasashe suna ganin yadda muke ba da gudunmawa a game da nishaɗantar da mutane da kuma ban dariya da kuma ci gaba na rayuwar ɗan adam.
Gaskiya ne. To yanzu a fina-finan da kai, wane fim ne kai kafin ka gabatar da shi ka ɗan sha wahala?
Magana ta gaskiya ba abin da i bani sha'awa kuma i bani wahala a rayuwata irin yadda farkon comedy na na caccaki shugabanni. Wannan comedy da na caccaki shugabanni, gashi dai comedy ne wanda yake na yi shi ne akan rayuwar talakawa, yadda talaka yake shan wahala. To amma ni na yi dan in fito da rayuwar talaka, in wa talakawa, in yi na yi kuka da muryar talakawa. To amma kuma ni a ƙarshe ni an banni ni kaɗai, kowa ya gudu ya banni, ƙarshe ni kaɗai nake ganin nake fuskantar matsalar abin da na fuskanta, domin har kama ni aka yi.
Yayin da ba kai kaɗai kai abun ba, amma da abun ya bazu kowa ya gudu ya barka a ciki.
Eh, Yawwa, ni na yi kuka ne kamar na ari bakin mutane na ci albasa. Ina magana akan yadda mutane talaka ake shan wuya. Na yi kuka da muryar kowa. To amma daga ƙarshe kowa ya banni, ƙarshe ma sai suka banni suke mun barazana cewar ai kai ka yi kuka da babban murya, yanzu dole ana nan ana ƙasƙas suna neman ka, kuma ga irin na talauci ina fama da shi.
Kowa ya gudu.
Yawwa.
Na ci dariya.
Ƙarshe da aka zo aka kame ni ma kowa ya kama dariya, tunani suke ma harbe ni za a yi. To kuma da Allah ya taimake ni da kyakkyawan niyya nai, sai Allah ya sa kuma ya zama alkhairi a gare ni.
Eh. A cikin jaruman nan na fim, wanne jarumi ne kuka haɗu da shi face to face?
Gaskiya fi sabilillahi ni ina tunanin ma ni abubuwan da nake ina rainawa, sai na ga jaruman ma manya-manya na Kannywood so suke su gani. Saboda ni a inda nake gode wa Allah, duk wani babban jarumi na Kannywood irin su Adam A. Zango, su Ali Nuhu, ba ma irin su Baba Ari da sauransu, da kuma mata na Kannywood, Da sauransu. Sai na ga gaba ɗaya su so suke masu haɗa mu'amala da ni, irin su Mai Shadda.
Kwanaki na ji ana ta cewa wai Shagirgido wai zai aure, zai ƙara aure.
To Alhaji, magana ta gaskiya, magana aure, na yi aure, na yi aure. Ni a rayuwata ba abin da ya bani barazana kuma yake wahalar da ni a rayuwa. Daman Allah ya ce in ya jarrabe ka da wasu abubuwan, zai maka wasu abubuwan. To ni Allah ya jarrabe ni da aure, kuma Allah ya jarrabe ni da mata wanda ni da mace Allah ya jarrabe ni. Zai ya kyautata duk mutumin da kana kyautatawa mace, to ita kuma da wahala kaga bata baka wahala ba.
Gaskiya ne.
Haka idan kana kyautatawa ƴaƴa, da wahala kaga da wahala kaga Allah bai baka jarraba ta nan ɓangaren ba.
wani a ciki bai baka wahala ba. Gaskiya ne.
Ta ɓangaren da ka fi so, ɓangaren da ka fi so, ta nan Allah yake jarraba ka. To ni dai magana ta gaskiya, ba abin da Allah ya fi jarraba ta da shi.
Gaskiya ne.
Na yi aure, aure ya kai sau shida. Kai ƙarshe ma ni bana iya sakin mace. Amma in masifa ta kai masifa, bala'i ya kai bala'i, ina kuka, dole za a kai ni kotu, dole ba yadda zan yi, dole zan saki mace. To ya za ka yi? Tunda mace ta kai ka kotu, ai ta kai magariyar tikewa.
Eh, gaskiya ne.
Kuma daga ƙarshe bayan ta tafi kuma, daga nan sai Allah ya maka wata ɗaukaka wacce daman Allah ya jarrabe ka ne don ki ga imaninka.
Ya ga ya za ka yi, gaskiya ne.
Kowa daman da yadda Allah yake jarrabarsa.
Gaskiya ne.
To assalamu alaikum.
Yanzu wani saƙo za ka tura 'yan uwanka 'yan fim, wata shawara za ka ba su?
Yau ni assalamu alaikum, ni kamar ka san me yake tafe da Magana ta gaskiya, ni abin da zan gaya wa 'yan fim, Allah ya ji ƙan rai, Allah ya ji ƙan Rabilu Musa ɗan Ibro, Allah ya ji ƙan magabatanmu da suka rasu a masu nishaɗantar da mutane.
Damun ka, eh.
Ina so kamar yadda su Ibro suka tafi da harkokinsu ba mugunta ba ƙyashi, to ina so duk wani mai harkar barkwanci ya kasance a zuciyarsa ya fito ne ba wai dan kansa ba. Haka 'yan siyasa ma, mutum ya fito ba wai dan kansa kaɗai ba. In kana son kanka, to la yu'minu ahadukum. Ya kasance kana taimakawa mutane, kana kuma ƙoƙarin in ka raya kanka kuma ka raya wani ma, ka ga wani ya ci gaba.
Gaskiya ne.
To amma idan hasada da ƙyashi ya shigo da son kai, to kai ba za ka ci gaban ba. Ƙarshe shi ma wanda kai wa hasada bai ci gaba, kai baka ci gaba ba, to harkar gaba ɗaya harkar za ta lalace.
A tashi babun baɗin lau, kai baka samu ba, shi bai samu.
To abin da tunda Allah ya ji kan mai gidan mu Ibro, tunda irin sa harkar duk ta lalace, tunda shi ba shi da mugunta, ba shi da ƙyashi. To amma mu yanzu harkar an shigo da ƙyashi, mutane wasu daban sun shigo, wasu ba wai harkar ce a gaban su ba, kawai su shigo kamar kasuwa ce yawan aka ga tana tafiya, sai wasu su shigo daban su zo su lalata harkar, shikenan sun lalata ta, Fanfan kowa ya rasa.
ne. Haka ne.
To don haka nake Yawwa, ba wan ba ƙana, an yi bi sunan wani karatu, lahu babun baɗinahu.
An yi ba wan ba ƙana.
To don haka nake jan kunnen dukkan mutumin da yake cikin harkar nan tamu ta Kannywood ta barkwanci, da mutumin da yake so ya shigo, dan Allah dan Annabi, duk mutumin da zai shigo wannan harka ya shigo ta da kyakkyawan niyya.
Gaskiya ne.
Dan manzon Allah, ba dan mu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Ubangiji Allah ya ƙara dafa wannan harka tamu.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. Assalamu alaikum.
Ka gaya masu kallon naka sunan ka, ai baka faɗa ba.